Wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da lazimtar addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini kamar yadda hadisi ya nuna. Yawaita addu'a wasiya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'amura na rayuwa na yau da kullum. Ko da yake dai ba addu'a ce kawai za ta fidda mu daga halin da muke ciki yau, wato muke ciki ba na yau da kullum, sai mun haɗa da gyara halinmu. To amma tana da tasirin gaske, domin ba don addu'ar mutanen kirki ba to da mun kaɗe har ganyenmu, wato da lalacewar abubuwan sun fi na yau. Lallai kar mu saurara da yin addu'a tare da yin ikilasi, miƙa wuya, cin halal da ƙasƙantar da kai, kuma da ribatar lokutan da aka fi karɓar addu'a kamar haka: bayan kowace sallar farilla, idan ana ruwan sama, a halin tafiya matafiyi, idan ana azumi musamman Ramadana, tsakanin kiran sallah da yin iƙama, idan liman ya yi shiru lokacin huɗubar Juma'a, idan an hau Arafa a Maka, addu'ar mara lafiya, ƙarshen dare kafin sallar asuba, tsakanin magariba da isha. Wannan lokutan sun zo ne a cikin hadisai daban-daban. Allah ya sa mu dace.